Bismillahir Rahmanir Rahim. Mijin Jalila. Babi na 11. Tsam ta tashi ta wuce ta cire su, ta saka doguwar riga mara nauyi. Ta haye gado. Tuna hawaye ya wanke mata fuska, kan tana ƙara mata ciwo. Bargo ta ja ta rufe kanta a haka har barci awon gaba da ita. Ko da ta farka bayan la'asar, ciwon kan ya yi mata sauƙi. Saboda halin da take ciki, ko yunwa ma ba ta ji. Alwala ta, sannan ta gabatar da sallar azahar da la'asar, ta ci gaba da zaman ta, ko fita falo ta kasa. A haka har magariba ta yi. Nan ma ta yi sallah har aka yi isha'i bata fito ba. Kuma Abdul bai shiga inda take ba. Ko da ta fara jin yunwa, chocolate kawai ta ci, ta je ta yi brush, ga kishi tana ji, amma haka nan ta haƙura ta kwanta. Da tsakar dare kishi ya farkar da ita. Ta aza za ta ga Abdul a ɓangaren shi, amma ta ga babu shi. Haka nan ta je kicin ta samu ruwa ta sha, ta koma bedroom. Duk a tunaninta za ta gan shi a falo, amma babu shi. Ina ya tahi? Tambayar da ta yi wa kanta kenan har barci ya ɗauke ta. Haka suka ci gaba da rayuwa a cikin gidan, ba mai yi wa wani magana. Washe gari da ta yi abinci ma bai ci ba, ta rasa yadda za ta yi da shi. Shi yasa ta daina dafa abincin gaba ɗaya, ba ta iya cin komai sai snacks. Cornflakes ko ta haɗa tea saboda damuwa, ga rashin fita bare ta ga mutane ta ji sanyi. A cikin 'yan kwanakin har rama ta yi sosai, amma ya lura da hakan. Jiran ta yake yi ta ba shi haƙuri ya nuna mata mistake ɗinta. Da safiyar ranar Alhamis gaba ɗaya kasa sakewa ta yi, a ƙasa ta zauna kan rug tana sipping Lipton. Ko sugar ɗin arziki ba ta sa ba saboda tsabar fargaba. A kan couch ya zauna tare da ijiye takalmansa da ya ɗauko gefe. "Ina kwana?" ta gaishe shi, bai amsa mata ba ya ce, "Ina keys ɗin gidan nan?" Gabanta ne ya faɗi, ta ce, "Ina cikin durowa." Ya ce, "To, gama ki ɗauko min." Ajiye cup ɗin hannunta tana yunƙurin miƙewa, ya ce, "Cewa ne ki gama." Cikin ina ta ce, "Ai na gama." Yana hangowa saura kusan rabin cup. Sai da ta kammala shirin ta, ta fito mishi da keys ɗin, ta koma inda ta tashi ta zauna. Call ɗin Rahima ne ya shigo cike da fara'a ya picking. "Hello baby," ya faɗa. Ta ce, "Honey, ka tashi lafiya?" Ya ce, "Alhamdulillahi, ke fa?" Ta ce, "Gani nan ba daɗi, ina missing ɗinka." Ya ce, "Bayan jiya kin hana ni bacci da wuri sai after 3. Kuma har yanzu ma wai missing ɗina kike yi?" Shagwaɓa ta fara yi mishi, ta ce, "Honey, ai aurenmu ya kusa ko?" Murmushi ya ce, "Of course, my love, insha Allah birthday, Allah dai ya dawo da ke lafiya." Baƙin ciki ne ya taru ya tattare mata, ga fushin shi da ke kanta, ga kuma haushin waya da Rahima. Hawaye ya kawo a idanuwanta, ta miƙe da sauri za ta bar wurin, ya dakatar da ita, "Dawo ki zauna." Hakan nan ta koma ta zauna, bata san me Rahimar ta ce ba, amma ta ji ya ce, "Haba baby, ba wata bace ba fa. Wata yarinya ce da na taimaka." Ta ji ya sake cewa, "No, no dear, don't think stupid. Ai ni mijin Rahima ne." Jiya ma site inda yake baya ta ta fara hawaye ko za ta samu relief. Bata san lokacin da ma ya gama wayar ba, ta dai je yana cewa ta tashi ta zo ta tafi makaranta. Sai da ta share hawayen sannan ta miƙe ta fara tafiya, za ta fita ya tsayar da ita ya ce, "A tsaye ne za ki tsaya min?" Hakan nan ta tsuguna har ƙasa don tsoron shi ma take yi. ‘Yan 500 500 ya zaro daga cikin wallet ɗinsa, ya ƙirga guda biyar ya miƙa mata, sannan ya ce, "Nawa ne?" Ta ce, "2,500." Ya ce, "Good. 2,000 kuɗin motar ki ne na kwana 5. 500 ɗin kuma kuɗin break ne, tashi ki wuce." Amsa ta yi ba gode bare na gode, sannan ya umarce ta da ta je ta sa zumbulelen hijab. Haka nan ta saka ta fita ta bar shi a gidan, tana ta saƙe-saƙe a zuciyarta game da amsar keys ɗin da ya yi. A bakin hanya ta fi minti 10 bata samu abin hawa ba, a haka har Abdul ya fito daga gida. Tun daga nesa yake kallon ta har ya ƙarasa inda take, zai hau kan hanya, winding glass ya tsaya yana kallon ta. Jikinta ne ya bata wani na kallon ta, ta waiga ta gan shi, kallon shi ta ido cikin ido. Sun kusa sakan 30 suna kallon juna, hawaye ya fara taruwa a idanuwanta. Ta kawar da kanta gefe, Allah ya taimake ta sai ga mai keke napep ta tsare ta shige, ko tambayar sama nawa zai kai ta bata yi ba. Haushin kan shi ya ji da ya tuna cewa no matter what matarsa ce, ita kam keke napep sai sharar hawaye take yi. Har suka isa makaranta. Bayan ta sanar da shi inda za ta da kuma adadin kuɗin da za ta ba da. Tana fita ta yaye hijab ɗin daga jikinta, sannan ta ninke ta shiga school ɗin da shi a hannu. Tana shiga school ɗin da Anisa ta fara cin karo, nuna ta kamar bata ganta ba. Ta sa kai za ta wuce sai ta ambaci sunanta, waigawa ta ba tare da ta amsa ba, tana jiran ji daga gare ta. Ta ce, "Ya kike?" Ta amsa mata da ƙalau. Anisa ta sake tambayar ta, "Ya uncle ɗinki?" Ji ta kamar ta shaƙe ta. Ta ce, "Kuna da dangantaka ne? Gar ki ƙara tambayoyina a kan shi."
Wannan ba business ɗinki ba ne ba, ta sa kai ta wuce ta. Kafin ta ƙarasa cikin class, Ni'ima ta fito da gudu ta rungume ta. Farin ciki ne ya kama su suka wuce class. Ranar shiru a surutu suka sha, duk inda ɗaya za ta tare suke zuwa. Har gaishe da Maryam ma tare suka je, gaba ɗaya note ɗin Ni'ima ta ara za ta tafi da su gida ta yi updating nata. Ko da aka rufe makarantar, abin hawa ta tara ta hau bayan sun yi hira da Hadiya ta wuce gida. Sai a sannan ta tuna keys ba su wurinta, har ƙofar gidansu ya dropping ɗinta. Mai adaidaitan sannan ta koma gefe daga jikin bango inda inuwa ya sauka tana jiran isowar Abdul. A haka har ta yi minti 30 bata gan shi ba, su da suke closing ƙarfe 2 daga school. Tsayuwa ta ci gaba da yi amma ba shi ba labarin sa har aka fara kiran sallar la'asar. Har barci take ji saboda tsabar gajiya, kawai sai gashi ya buɗe gate ya fito. Da sauri ta gyara tsayuwarta, ya kalle ta a kaikaice ya ce, "Me kike yi a nan? Sai yanzu da kika ga daman dawowa?" Shi duk a tunanin shi ma ta gudu gidansu. Ta ce, "Jiran ka fa na tsaya yi." Gudun kar ya dizga ta a layi ya sa ya matsa mata ta shige ciki, ya ba ta keys ɗin. Ya wuce masallaci. Ta a fuska ta da ta shiga inner sitting room ganin sababbin kujerun da aka sa masu kalar navy blue da sky blue. Haka ma curtains ɗin da ruwa, ko zama a kansu ba ta yi ba, ta yi shigewar ta ciki ta sauya kayanta. Sannan ta yi alwala ta yi sallar la'asar. Snack ta ci da ruwan Lipton, sannan ta kwaso note ɗinta ta koma main parlour. Ta hau kan dining ta fara rubuta notes, tana yi tana ‘yan waƙe-waƙe. Yana buɗe ƙofa ya shiga, muryar ta bata ma san ya shigo ba. Kallon ta yayi ya jinjina kai a ran shi ya ce, "Lalle yarinyar nan duniya ta miki daɗi." Ci gaba ta da rera waƙar ta. Lokacin da ya isa dining hall ɗin, ita kuma tana rera waƙar ta. Ba ma ta ji abin da ya ce ba. Ya ji daɗin baitin da take yi kawai. Ya ce, "Sannu." Da sauri ta yi kum da bakinta, ko sakan 10 bata ƙara ba ta kwashe littafanta ta yi gaba. Inner room ta koma ta ci gaba da rubutunta, 'cause ta ma san idan bata bar wurin ba shi zai bari. Saboda tun da wannan abin ya faru bai sake zama wuri ɗaya ba sai ya zama dole. Duk a tunaninsa bedroom ta koma gabatar da wani uzuri, amma sai ya ci karo da ita a nan. Bai kawo komai a ransa bai samu wuri ya zauna, yana zama ta kwashe takardunta ta wuce ɗaya daga cikin empty bedrooms. Kallon kan shi ya ga ko ya sauya kama ne ya ga tana gudun shi. Tashi ya bi bayanta, nan ma yana shiga ta fice. Ba ƙaramin ɓaci ran shi ba, sai sannan ya danganta yadda ya ji da yadda ita ma take ji idan ta zauna a wuri yake tashi. Kai tsaye bedroom ɗin sai ya nufa, nan ya da ita akan gado tana rubutu. Yana zama tana da takardunta za ta fita, ya ce, "Ke zo nan." Dawowa ta yi ta tsugunna a gefen sai ya ce, "Baki da hankali ne ko baki san cewa ni mijinki ba ne?" Ta ce, "Na sani." Ya ce, "Amma shi ne yake guduna? Akan me yake guduna? Ko na canza miki ne? Je ki rubutunki." Ba musu ta miƙe ta fita ta ci gaba da abin da take yi. Washe gari ya so ya kai ta school, amma haushin tashi a wuri idan ya zauna har ta kai ga ta ƙi kwana a bedroom ya sa ya kai ta. Ya ma lura yanzu kwata-kwata ba ma ta damu da shi ba. Bayan last period duk ranar Friday, club society suke yi. Ita da Ni'ima, saboda rashin ji bai san ma takamaiman club ɗinsa ba. Amma asali da za su shiga SS class, Jet Club suka yi choosing. Daga baya kuma su ne entrepreneur, su ne computer, su ne debating ko drama club. Yau kuma ba su ma san inda za su je ba ne, shi yasa suka yi zaman su a class su kaɗai. Jalila na kwafan notes. Ni'ima na ba ta labari har aka yi closing. Su daɗi surutu har kusan 15 minutes da rufe makaranta ba su fito ba, sai ga wani classmate ɗinsu ya shigo class ɗin ya ce, "Jalila, uncle ɗinki yana jiran ki." Muguwar faɗuwar gaba ta ji, ta yi saurin dafa ƙirjinta, nan da nan ta haɗa notes ɗinta ta zumbula hijab ta ce, "Babe, let's go kamun ya mun masifa." Da sallama ta shiga motar ya amsa mata, bata sake cewa komai ba ya ce, "Baki iya gaisuwa ba ko? Da yake ba Islama ma kika dawo ba. I don't blame you." Ta a baki ta ta kuma ƙi gaishe shi. Ya ce, "Me kika tsaya yi? Kin san na faɗa miki I will be coming on Fridays." Ta yi kwafa, ta ce, "Kwafan notes nake yi." Ya ce, "Hmm." Shiru ya mata bai sake tanka mata ba. Ta ce, "Ina so za ni gidanmu." Ya ce, "Ina kenan?" Shafa hancinta ta ce, "Gidan babana." "Me za ki je ki?" "Kuɗin registration ɗin JAMB zan karɓa." Har waigawa ya yi kalle ta ya ce, "Yaushe aka fara?" Ta ce, "Tun last week." Ya ce, "Shi ne baki faɗa min ba, Jalila?" Shiru ta ya ce, "I think it will be good idan muka je aka yi miki registration ɗin yanzu ko? Na yi sallar Juma'a a Sultan Bello." Ta ce, "To, na gode." A kwanakin da suka gabata sosai Rahima ta samu kulawar Abdul saboda saɓanin da suka samu da Jalila.
Hakan ya sa duk ta ƙosa kwanakin da suka rage mata su ƙare ta dawo Najeriya ta kasance tare da masoyinta. Tsaye take a gaban dressing mirror, tana gyara buttons ɗin rigarta. From nowhere ta ga mutum a bayanta. Sai ta kasa tafiya, ta yi jim a wurin. Duk lokacin da ta ɗago fuskar ta ta kalli cikin madubin, sai ta ga yana kallon ta. Dafa kafaɗunta yana kare mata kallo a cikin madubin, ta saka riga da wando. A hankali ya ce, "Da gaske ne baki so na?" Kunya ta ji ta kasa cewa komai har suka kusa minti 4 a haka. Ya ce, "Ba matsala, ya yi kyau." Ya juya zai fita, da hanzari ta rungume shi ta baya. Ya tsaya cak, hakan ya bata damar kwantar da kanta a bayan nashi. "Kai haƙuri, don Allah ka yi haƙuri, kaji." Waigowa ya shafa fuskar ta, kana ya ce, "Ai baki so na, kina son wani ne na daban. Haƙƙina ne a matsayina na mijinki, ya kamata ki dinga tunowa ke matar aure ce. Bai kamata kina mu'amala da wani ba, ko yanzu kika kashe aurenki kika fita, ba wanda zai kira ki da budurwa, bazawara za ki zama. Destiny ɗina ne na zama mijinki. Shi yasa na fara baku lift, if not, mata nawa ne suke fita kullum da safe zuwa school? Ko yaran neighbors ɗinmu ban taɓa ɗauka a motata ba, sai ke da sis ɗinki. To kin ga kenan ya kamata ki kiyaye dokokin Allah, yarinta ba hauka ba ne, tunda na san kin je islamiyyar nan. Ilimi kina da shi daidai gwargwado, okay?" Cike da jin nauyinsa ta ce, "Yes." Ya juya ya fita daga ɗakin. Kusan wasan mage da ɓera suka fara, sai dare yayi suka fi haɗuwa saboda tare suke barci. Ranar Monday ta tashi da ciwon mara sama-sama, tana fata har ta je school ta dawo ba zai yi wasu ba. Saboda kunya take ji ta faɗa wa Abdul, bare ya siya mata magani. Ko da suka zo fita ya ga tana ta yamutse yamutse, ya tambaye ta, cewa ta yi lafiya ƙalau take. Bayan ta isa school ta zauna ta yi shiru kamar wata marainiya. Ta tsaya jiran a yi ringing assembly. Ciwon kamar ƙaruwa yake yi with every second. Haka nan ta yi ta cijewa har aka yi assembly suka shiga class. English ne first period ɗinsu, kuma double period, har aka cinye first period tana ta ƙurmususu, tana yi tana cijewa. Har Maryam ta fuskanci haka, ita ma ko da ta tambaye ta ce mata ta yi lafiyar ta ƙalau. Duk da bata yarda ba. Kamun second period ya yi nisa abin ya yi worst, gashi ko pad bata saka ba. Dan bata yi tunanin bakon nata zai iso ba. Kuka ta fara mara sauti, ta ɗaura kanta akan desk. Nema ta faɗa wa Maryam, ta matsa zuwa inda suke ta duba ta. Principal ta yi ma reporting, ya ce a maida ta gida ko a kira a zo a ɗauke ta.
To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda muka tsaya.